Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daga shi mana, ku riƙe shi mana.
Ga dambe nan shagon baƙar hula, shagon kada butsa.
Da alheri ya kabaiwa bayan da bayan ba ya girma saboda alheri. Ina wani
Shagon baƙar hula, shagon kada butsa.
Ga kare nan, ga kura kuma ga biri nan ga
Bagon shege kisa ba
Bayan yana nan, bayan muna nan, bayan yara suna waɗin, bayan ya zo manya suna, bayan ya zo. Kuma san kiyoyi sun ce bayan hanya. Na zamfara. Bayan godiya na kai, na zamfara ya gwada masoyi ne. Ya kyauta Alhaji Sanin
Aminu Goje. Baban yawa yake Aminu yanzu ya wuce ciyama, ya koma ambassador. To saboda haka baba, a gaya ma sako na farko cewa Sha'ibu Yalo. Amanar Suleiman, na Suleiman babba ya baka ₦1,000. Umaru ya ban 500. Sako na biyu, a gaya ma cewa na gidan uban gidan ɗan Idi ba yaro ne ba. Har sai ya baka ₦1,000. Har sai ya baka 1,000. Wasu hada man 500.
Ga dambe nan tsakanin ɗan madara da shi da Bahagon Yalo ɗan su.
Kare a targaɗe rauni, Allah kiyaye. Faɗuwa Allah ta wata ko irin ta yan gobe ce. A mai gida ba rinta na taɓa yin shawarar ɗan wani tafiya da gwani mai daɗi idan gwani bai lalace ba. Mai gida ba rinta, ai ma barka da ka shigo lafiya, amanar shafa ilu. Ka san tana baya arzikin mai yabo. Alhaji, wannan sako ne daga Alhaji Muhammadu Gafto. Ya ce da Allah a baka kai haƙuri. A gurin sai na ga mai gida Alhaji Jamilu mai azurfa ranar bikin ka taron dafa Alhaji Jamilu na Muhammad Sagiru. Alhaji Jamilu na Muhammad Tinubu, ai ma barka da ka shigo lafiya, barka da juma'ar yau Alhaji Jamilu mai azurfa.
A saki banda kokowa, a saki banda kokowa. A Alhaji fashin da ce ma yi maganin fasawa, tafiya maganin gari mai nisa, jarman kogo, jarman sarki Abdullahi, gida mulki, jeji mulki, a nan ga ka jarman kogo, jarman sarki Abdullahi. In ka je gida sarauta ce ta gargajiya ta mutane sun layin gida. Jarman ce a baka ₦1000.
Ga dambe na an taka tsakanin dogon Bahagon Musa da shi da Alaye.
Kai, ɗan gwari uban tare takin wata.
Ɗan madara da shi da boka.
Yanzu Abdullahi bari mun gwane riƙe.
Fara hatsi sai an gama. Mabiya. Mabiya ba shi ne ya yi kyau mutum ya ce ƙarfin mamaki.
Baba, ka ce ka ɗau bahi kuma ka biya bahi. Dama.
Alaye mai ƙarfi, kada mutum ya kwanta, sai ya kwanta nan kan an wuce shiri na ba wai ba. Ban san an kwari na ba bakin gada, sai na ga an yi kwance ga hili ba a san motsawa nan kai.
Ga dan banda alaye dogon Bahagon Musa kare ya targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa sai mun da Allah ya kawo ta a kika.
Ka gani? Shi ya duka amma kuma shi bai
Cikin dambare lafiya ma aiki ne.
Wannan ai ba dambe ba ne.
Kura wannan baya nan, wallahi ya ce baya nan baba.
Irin wannan dai damben ba a haɗuwa.
Kekere mai lodi, kekere da Alhaji Hayya mai fata ya ce baka ₦500, ya ban jaka guda. Allah ya sauƙi baban Sultan, baban Fatima, Allah ya saka ma da alheri baban Abdullahi, ai ma barka da shigowa.
Ka ga irin ta ko? Suna damben kai da kai a bigi bakin wani a kare mai haɓa.
Kin dambare kai, ana amarya, ana amarya a damban nan kai. Wallahi kuna biyan yan kallo. Alaye dogon Bahagon Musa, alaye dogon Bahagon Musa, ayyuka kin dambare, kin dambare, kin dambare, za ka buga, za ka buga, kin dambare, kin dambare da dai mugun nauyi. La ilaha illallah, ya kira kuɗi, ya kira kuɗi, wallahi ya kira kuɗi. Ga damban nan, kin dambare, kin dambare, Allah ya dogon Bahagon Musa.
Ya dalau!
Ku tsaya ku sha ruwa, ku tsaya ku sha ruwa, ku tsaya sha ruwa.
Ga dambe na tsakanin Shagon na Ashibi da shi da ɗan daba Autan Ɗan Banza. Yaron shi ma jaki ne.
Kai shagon zango.
Cikin dambe ne.
Wasu malamai na can suna ta zagaya Ƙur'ani cikin kasuwa.
Suna karanta.
Ana zagaya shi za su ɗan karanta akan duk wanda ke da sa hannu da
Na ma ga ana karatu ‘yan kaji kuma. Suna ta zagaya ana ba su sadaka.
A Ƙur'anin dai suke zagayawa, suke faɗa dalilin zagayawa da niyyar.
Oke.
Sa hannu cikin.
Kusa waɗannan wai an ka bari duk alabar ga sai ta mutu.
Ba kokuwa, ba kokuwa.
Ka ji wani yare
Kai
yare kala kala sai wurin ɗan dambe.
Shagon zango. Shagon zango.
Tafa!
Ba bare bare. Ana tsaye daba.
Ba kokuwa.
Sai dai shine da zai ɗauka.
Ta samu.
A to ga damban tsakanin Shagon Ɗan Asiri, shine mai wando ƙasa ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi ɗan daba Autar Ɗan Banza a saki banda kokowa daga ɓangaren Jamus, launi targaɗe kara Allah ya kare.
Banda rataya, hannu ya aiki. Yawwa, hannu, hannu kawai ya aiki, hannu ya aiki. Aljanin Bagon Nasarawa, ka gyara. Shagon Jango, ka gyara. Ibadan, ka gyara. Lagos, ka gyara. Ibadan, ka gyara. Lagos, ka gyara.
To ga damban nan dai. Alhaji ka kira ɗan sanin uban Khadija Katsina ke ci wani tudu garin ɗan murna tsohon gari mai kururuwa mai tafiya na Muhammad Nura na Zaria. Wa'annan mutane Allah ya saka muku da alheri na hayati mai jin daɗin zama da musa direban mota. To ga dambanan, ga dambanan, ga dambanan. Murtalan mutan ɗan gurmi, Murtala ɗan Alhaji Ibrahim, Allah ya saka ma da alheri jika Alhaji Aminu. Kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe. Dambanan tsakanin Shagon Ɗan Asiri a saki banda rataya banda kokowa a saki.
Dan daba na Autan Ɗan Bunza, a shika ba kokawa, a shika ba kokawa. Sha'ibu dan mutanen Gursa yi daga cikin damban na Mustapha mai rago. Oga Sha'ibu mai rago sai daga cikin damban. Audu Kaka, Audu na Zaria, Audu na Alga sai daga cikin damban. Ga damban na Shagon Ɗan Asiri, ɗan daban Ɗan Bunza. Cikin damba ne da kayan sanya za ka yi sanyin ƙasa sai dai ka ga ana yi kwaro na idan. To ya shi ya fice fa, ya fice. Dan Zamfara ta yi daga cikin damban amanar Shamsu, Shamsu dan Katsinawan Duku. Ta cikin damba ne, cikin damba ne. Allah ka bai mai rabo sa'a.
To ga damban nan dai a ɗan dabar Autan Ɗan Banza da na Ɗan Hasiba, har yanzu a damba bai yi gwani ba. La ilaha illallah. Mai gida Amina na Minjibir, Aminu ba yaro ne ba. Mai gida Amina na Minjibir, Aminu ba yaro ne ba. Na siya mai gida ɗan gwari a ma barka da wuni, barka da ɗan juma'a lafiya na Minjibir. Kai, ya haka ne? Kai ɗan daba, ya aka yi na Ɗan Asibi? Wallahi har yanzu ba bugu gurin kuɗin ba, sanin gurin bugu ɗan dambe. Mai gida sarkin makera, yau ga zaman ka, ga zaman barista, barista na mai gida ta faɗi kafin.
Na ₦100,000. Saboda haka mai gida barista mai jakan dan dole da kewaye, Allah ya saka ma da alheri na ciya mai kifa yau. Ga dambanan, ga dambanan, ɗan daba Autar Ɗan Banza kenan daga ɓangaren Jamus, ɗan daba Autar Ɗan Banza daga ɓangaren Jamus, sai shi a Shagon Ɗan Asiri shi ne mai wando ƙasa ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Hassan na Usaini gatan gaba, Hassan mai kankana, Hassan mai kwari. Dole kowa ya gara kuma ya gabu na Usman shi. Kai dambe, kai dambe, ɗan daba Autar Ɗan Banza kenan. Ga shi nan dai Shagon Ɗan Asiri ya yi kora, Shagon Ɗan Asiri ya yi kora. Ɗan daba Autar Ɗan Banza, kowa ya sanya ne ga sanyan yahi, kowa ya bacci ana iya masata. Ga dambana, ga dambana, ya sa a amarya ko ta ware ko ta wallare. Barista, Allah ya saka ma da alheri. Mai kuɗi ba ruwan ka ba wurin kowa na Aminu Zafi baban Garba na Jamila mijin Barkisa, ambasada na ƙasa da ƙasa, Allah ya saka ma da alheri. Barista ubangidan mai waƙa yi maganin fasawa, ubangidan Yusuf mai waƙa Yusuf ɗan Alhaji mu
Ga dambe nan za a taka damben ₦100,000 tsakanin Ibadan da Lagos State, tsakanin Shagon Jango da shi da Aljanin Bahagon Nasarawa.
Shine mai tarbaza daga ɓangaren Jamus, rauni targaɗe karaya Allah ya kare. Wanda faɗuwa ta rawa ya ɗauki kaddara ya faɗi. Ga dambanan dai, ga dambanan, ga dambanan dai, ga dambanan, ga dambanan, rauni targaɗe karaya Allah ya kare. Wanda faɗuwa ta rawa ya ɗauki kaddara ya faɗi. Faɗuwa gurin ɗan dambe ado ce, ka saya na sayan ma, ciniki ya faɗa ko ta ware ko ta wallare. A gidan nahinar ciyama na ƙasa a zai Aminu Goje Zafi baban Garba na Jamila mijin Balkisa, ambasada na ƙasa da ƙasa, nahinar ciyaman na ƙasa. To ga dambana, ga dambana, ga dambanan dai, Shagon Jango kenan daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Kudu Jamus. Launi ta gada kare Allah ya kare. Ga damban nan, ga damban nan, kowa ya mai fushe shi. Ga damban nan, kowa ya mai fushe shi. Allah ka mana Allah ya saran gogori. Kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe. Ga hinan dai kowa ya kasa ya tsare, ba sani ba sabo, rauni ne ba ma so. Wanda faɗuwa ta zo ya ɗauki kaddara ya faɗi. Shagon Jango kenan shi da mai baza koriya daga ɓangaren da a Gurmada, sai shi Aljanin Bahagon Nasarawa shi ne mai tarbaza daga ɓangaren Jamus. Rauni ta gade kare Allah ya kare. Wanda faɗuwa ta ruwa ya ɗauki kaddara ya faɗi.
Suleiman dan mutanen Katsina, amana Abdul DJ. Kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai kwaki, kai kwaki, ban mu zo jira ka amanar riba. Kai dambe, kai dambe, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan, kowa yayi da fiye kuma kowa da masoyinsa, kowa da masoyinsa. Ba su da na ƙasa da ƙasa, Allah ya taimaki mai taimakon musulman Allah, ina kujera. Allah ya taimaki mai taimakon musulman Allah, ina kujera. Ambassador na ƙasa da ƙasa, Allah ya taimaki mai taimakon musulman Allah kullum kullum. Nahibar ciyaman na ƙasa, ambassador na ƙasa da ƙasa, nahibar ciyaman na wasanni, kuma ambassador yau aka gasar tsarin mulki. Fadan bai ga damban da zai kowa ya kasa ya tsare. Kai.
La ilaha illallah. To ga damban nan dai wanda duniya take so ta gani. Damban da ake fafatawa a gidan nahilar ciyama na ƙasa, Alaba Rago, Ojo Local Government. Ga damban nan da ake ta fafatawa tsakanin ki aljan Bahagon Nasarawa mai masaukin baki na nan Alaba Rago. A sai yaro mai masaukin baki daga Ƙungiyar. La ilaha illallah, wannan damban da duniya take so a gani.
Wanda bai saba ba. To a dawo dambe.
Idan ka buge ajo ba za a ka ibada. Kai kuma gurin waɗannan su ma sun ce wa'annan da aka lissafa ma kai ba ma ajo za su ma ba, a da ajo ajo akan ajo. To saboda haka tsaya ka ji, saboda haka faɗuwa ne yake ko ba haka ba ne? Faɗuwa wannan damban da aka ji an sa muku ne don ku burge 'yan kallo. To ya kamata ba a burge 'yan kallo. A'a, ba wani banga ba ne ne da kuma.
Ga damben na an dawo turmi na biyu tsakanin Ibadan da Lagos State. Damben naira 100,000.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tura uban da kai da mutan Nasarawa. Ba za mu ce a cikin gurmada. Ba za mu ce a cikin gurmada aljanin Bahagon Nasarawa. Koko, koko. Ba za mu ce cikin gurmada. Sanin aiki na da wahala mai masaukin baki daga ɓangaren Alaba. Kowa ya taho ya faɗi kan shagon jango. Kowa ya gudo daga Ibadan. Daga koro shi shagon jango. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A san mutum a kan sana'ar shi, mutum ne mai kari da lokacin shi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Mai riƙe shirin gari haka bura uban nan kai ya sa Ka yi in za a yi don ni na san lagonka. Wallahi tallahi akwai matsayin da za a kai, wallahi ba ka yi. Wallahi na sani, na sani. Lura uban nan kai ya sa, la ilaha illallah, lura uban nan kai ya sa, wayo ni Allah na, wayo ni Allah na, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, shagon dango, idan ka tsallake wannan, wallahi tallahi sai da Allah yi, wallahi dan na san lura uban nan kai ya sa da kuma ya launaya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lura uban nan kai ya sa, wallahi Allah na, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. Ba dan ba ne tsakanin na masaukin baki, na masaukin baki. Ibadan Lagos, Ibadan Lagos, ƙaramar jami'a da babbar jami'a. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayoni Allah na, wayoni, subhanallahi, la haula fi sha'atillah. Wayoni Allah na, wayoni, lura uban nan kai ya sa, la haula fi sha'atillah. Dan mu ne kana ganin dambe, dan mu ne, dan mu ne kana ganin dambe. Wayoni Allah na, koko gida, koko gida, koko gida, koko gida, koko gida, koko gida. Lafiya kai ma. To. Kai, ku sauka ku fita mai kun san an taɓa ba fa hauro a nan ba. Na rantse kai. Da ka ji abale. Da Allah ku dakata abale. Wallahi, wallahi, wallahi. Eh, ban kallon ku shaida. Jama'a ku shaida, wallahi duk ɗan damben da ya ƙara haurowa nan, in dai ba coach ba ne, wallahi sai na rura ya tura ɗan uwan shi. Kuma in dai ba baƙin ciki za ku biya uwa kuma kan wanda ya ƙara haurowa. In dai ba baƙin ciki za ku biya uwa kuma kan wanda ya ƙara haurowa kan wannan abu. Doka ba ba ƙarya ba ne, ko ana bari ne fa. Wannan damben dole sai an yi taka tsantsan da shi, kuma kuna so ku kawo mana abinci. Wannan wani irin wulaƙanci ne da renin wayo. Daga yau mai gidan ya ce duk wanda ya hau ana dambe ya hau wannan gurin a rubuta shi bai da kuɗin abinci, bai da kuɗin ɗaki. Ni kuma sai na rubuta kowa ya kai. Tunda abun naku na gaba wani abu ne na ƙare lafiya. In ka nau shi wannan damben lokaci ne, in ka ga an je wannan abin to lokaci ne ya yi. In ka ga an je to lokaci ne ya yi. In ka ga an je sannan ka riƙa jehowa kowa yana gani. Yawwa.
Ga dambe na an dawo turmi na uku, dambe ₦100,000 tsakanin Ibadan da Lagos State.
Idan Allah ya Za mu yi na damben safe da za a yi na ajan mata. Sa'annan akwai baƙin 'yan dambe kuma da za su shigo gobe.
Tofa! Kowa bige ajo. Mashaka.
Wura uban nan kan shagon zango. Kan shagon zango. Yanzu ne fa za a yi dambe. To dan mutan Nasarawa. Ko ko gida ba za mu ce cikin gurmada. Ba za mu ce cikin gurmada. Amma kuma da ka tashi sai ka buɗe. Ba za mu ce cikin gurmada. Gurmada suka ce sai mun nuna ma kai kuskure. Ba ka sani ka yi da nuna wannan. Na gaya ma yanzu za a dambe wallahi. Na gaya ma wallahi yanzu za ka san dambe. Na gaya ma wallahi yanzu za a yi dambe. Na gaya maka wallahi wallahi yanzu za a yi dambe. An kallon ku buɗe ido ku ba don ba ka yanzu ne za ku. Wallahi yanzu ne wannan turmi ne za ku turmi biyu da zai. Ku kuma turo wannan kai wasa. Na nesa za mu ke kallo. Na kusa na kusa. Wayo ni Allah na. Wayo ni Allah na. Wa uban nan kai ya sa. Wani dito ba tambaya za ka bani ansa? Eh, wai ina gwani na dan da kalkala da kadiya ta ce shi ba za ki zo ko shi ya haye moto. Ina yake? To gaskiya gwani na ya bani kunya wallahi.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hawla fi sha'atillahi, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ga damben nan tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa ko gida ba za mu ce a cikin Gurmada ba za mu ce ya uban nan kai ko Shagon Zango, ko Shagon Zango. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya uban nan kai ya sa wayo ni Allah na, wayo ni kaina, wayo ni Allah na, wayo ni kaina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya uban nan kai ya sa. Subhanallahi, wayo ni Allah na, wayo ni Allah na, wayo wai ni Allah na. Buɗe uba ba ko autan Mamman ya ce aljanin Bahagon Nasarawa, ba ko autan Mamman ya ce yi min hanya, ba ko autan Mamman ya ce dan Allah yi min hanya da na kawo in karasa. Buɗe uban nan kai Shagon Zango. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayo ni Allah na, wayo ni. Buɗe uban nan kai ya sa. La haula fi sha'atillahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Ga damben nan tsakanin Shagon Zango da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, ana faɗa shi da rabi. Buɗe uba, la haula fi sha'atillahi. Buɗe uban nan kai ya sa. Shagon Zango, la ilaha illallah. Buɗe uban nan kai, la ilaha illallah. Wannan Shagon Zango ka shirya. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah na, buɗe uban nan kai ya sa. Wayo, wayo ni Allah na, wayo, wayo ni Allah na. Buɗe uban nan kai ya sa. Wayo, wayo ni Allah na. Banda kokuwa, banda kokuwa, banda kokuwa. Yawa, wayo ni Allah na, wayo ni Allah na, wayo ni Allah na. Oda, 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 oda. Duk wanda aka kira je a shi kuɗi tukuna sai mu yanke mu dambe hukunci. Kowa je a shi kuɗi. Amale, aka amale, ka tsaya amale, ta guda ɗaya, ɗauki guda ɗaya. A guda ɗaya, gashi.